Shafi na 76. Mala ya ce an Abi Sa'id radiyallahu anhu, an samu hadisi daga Abi Sa'id, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala ya ce ba'atha Aliyun radiyallahu anhu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam bi dhuhaibatin. An aiki Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, da wato ainihin zinare da kuma azurfa. Faƙasamaha bainal arba'a, sai annabi ya raba ta tsakanin mutum huɗu. An gane? Ko tsakanin ɓangare huɗu ko gidaje guda huɗu. An fahimta ko? Al'aqra'a bin Habisin Alhanzali, annabi ya raba, ya ba wa kaso guda, ya ba wa wato ainihin Aqra bin Habis Alhanzali. Summal Mujashi'i wa Uyainata bin Badrin Alfazari, sannan annabi ya ba wa Mujashi'i da Uyaina bin Badr Alfazari, ya ba su kaso ɗaya. Wa Zaidin Atta'i, sannan annabi ya ba wa Zaid Atta'i. Thumma ahadi Bani Nabahan, sannan annabi ya ba wa ɗaya daga cikin wato ainihin ‘ya'yan Bani Nabahan. Wa Alƙama bin Ulasata, annabi ya ba da kaso ɗaya ga Alƙama ɗan Ulasa Al'amiriyi, ɗan Amiri. Summa ahadi Bani Kilab, sannan annabi ya bayar da kaso guda ga wato ainihin ɗaya daga cikin Banu Kilab. An fahimta ko? Haka annabi ya rarraba su. Fagadibat Quraishun, sai Quraishawa suka yi fushi, wal ansar, da mutanen garin Madina. Ƙalu, sai suka ce yu'ti sanadida ahli Najadin, annabi yana ba da kyauta ga shugabannin Najad, wa yad'una, annabi yana ƙyale mu, baya ba mu komai. Ƙala, sai ya ce inna ma ata'allafuhum, annabi ya ce ina rarrashin zuciyarsu ne, ina rainansu ne. An fahimta ko? Fa aqbala rajulun, sai wani mutum ya fuskanto, ga'irul ainaini, idanunsa sun zazzago, sun yi kwala-kwala, mushriful wajnataini, wanda yake da manyan leɓɓa guda biyu. Fa aqbala rajulun ta'ati na'ati nati'ul jabini, an gane ko? Sannan yana da wa girman goshi, katon goshi, kathul lihiyati, kuma yana da wato ainihin yawan gashi, mahalukun, wanda wato ainihin kanshi kuma ya aske shi. Faƙala, sai annabi ya ce ittaqillaha, ka ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. An fahimta ko? Annabi ya ce ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Haka ne kuwa? Faƙala, sai ya ce ittaqillaha ya Muhammad, ka ji tsoron Allah ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai annabi ya ce mai yuti illaha, wane ne zai wa Allah da'a idan asaitu, idan ni na saba wa Allah? Akwai shi? Duk duniya babu shi. Aya amani ni Allahu, Allah ya amince da ni, ya aminta da ni, ala ahalil ardi, ya bani amana akan mutanen da suke ƙasa. Fala ta amanuni, fala ta amanuni, ku mutane ba za ku aminta da ni ba? Allah ya yadda da ni, ya yadda ni aminu ne, ni amintacce ne, ya bani wato ainihin amanar al'ummar da suke wannan duniyar, ku ba za ku aminta da ni ba? Fasa'alahu rajulun, sai wani mutum ya tambaye shi katlahu, a ba shi dama ya kashe wannan mutumin. Ahasibuhu Sa'id ya ce ina tunanin wannan mutumin Khalid bin Walid, wanda ya ce zai kashe shi, ce Khalid bin Walid ne, ya ce ya Rasulullahi, ka bani dama in kashe shi. Fana ma'ahu fana ma fana famana ahu, sai annabi ya hana shi. Falamma walla, lokacin da annabi ya juya baya, ƙala, sai ce inna min di'i di'i haza, lalle a zuri'ar wannan, a tsatson wannan, aufi aqibi haza, ko a ƙarken wannan, ƙauman, za a samu wasu mutane, ya qara'una alqur'ana, da za su zo suna karanta alqur'ani, la yujawizu hanajirahum, Qur'anin baya wucewa ina? Eh? Baya wucewa wuyansu, ba inda yake zuwa. Yamruquna min ad-dini muruqus sahami, suna fita daga addini irin fitar da kibiya take yi minar rami a jikin wanda aka harba. Yaqtuluna ahlal islam, za su riƙa kashe mutane musulmai. Wa yad'una ahlal awsan, suna barin gumaka. La in ana adraktuhum, annabi ce in ni na riski waɗannan mutanen, la aqtulannahum, wallahi sai na kashe su, sai na yi musu kisa, sai na karkashe su, sai na yaƙe su. Qatla adin, irin kisan da Allah yi wa adawa. An gane ko? Muttafaqun alaihi, hadisin Bukhari da Muslim ne. Duk sharhin da ya kamata mu yi wa hadisin mun yi masa. Na maimaito ne don kowa ya gane inda za mu tashi. Muna cikin babin ne ko? Kenan za mu tashi an Yusairi bin Amrin ko? Qala, daga Yusair dan Amru, qala ya ce qultu li Sahali bin Hunayfin, na faɗa ga Sahal ɗan Hunayf radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, hal sami'ta nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, shin kaji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa fil khawarij shay'an, yana faɗa game da khawarijawa, yana faɗan wani abu? Kaji annabi ya faɗi wani abu game da aƙidar khawarijanci, masu fita daga yin ɗa'a wa shugabanni, masu kashe musulmi, masu kafirta kowa sai su kaɗai? Shin kaji annabi ya faɗi wata magana a kansu? Ƙala sai ya ce sami'tuhu ya ƙulu, na ji annabi yana cewa wa ahawa biyadihi qibala al-iraqi, annabi yana ishara yana nunawa da hannunsa yankin Iraq. An gane ko? Shine wa ahawa. Yakhruju, annabi ya ce yakhruju minhu qaumun, wasu mutane za su fito daga yankin Iraq, yaqra'una al-Qur'an, suna karanta al-Qur'ani, la yujawizu taraqihum Qur'anin baya wuce haƙarƙarinsu, baya wuce maƙogaransu. Bi ma'ana Qur'anin bai wuce ko da haƙarƙarinsu, baya wuce ko ina. Yamruquna min al-islam, suna fita daga musulunci, muruqus sahami min ar-ramiyati ko ar-ramiyya, irin fitar da mashi yake yi a jikin wanda a harba. Ka san idan an samu sa'ar harbin, idan kibiyar ta shiga fita take yi. To irin wannan fitar da take wub, to irin wannan fitar suke wa musulunci. An gane ko jama'a? Shine yamruquna minal Islami muruqu as-sahmi minar ramiyya, irin fitar da wato ainihin kibiya take yi daga wanda aka riga a harba. To irin wannan fitar suke wa addinin musulunci jama'a. An fahimta ko? To shine malam ya ce rawahul Bukhari, muttafaqun alaihi ko? Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisin. An Ali bin Abi Talib, an karbo daga Aliyu dan Abi Talib, sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baban Hassan da Husaini. An gane ko? Aliyu yake cewa marfu'an, ya ɗaukaka hadisin har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa aina ma laqitumuhum, ya ce duk inda ku haɗu da su waɗannan mutanen, faqatuluhum, annabi ya ce ku yaƙe su. Fa inna fi qatlihim, domin a cikin kisan su ajiran, annabi ya ce akwai samun lada. Liman qatalahum, ga duk wanda ya kashe su yawmal qiyamati, a ranar alqiyama. An gane ko? Wanda ya nuna kafirai ne jama'a. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisin. Fa hadhihi al-firqa, wannan ƙungiya jama'a, la farqa bainaha, ba ta da bambanci wa baina firqati jama'ati Boko Haramun. Gashi nan Boko Haram. Mala ya ce ba ta da bambanci da ɓangare ko ƙungiya ta jama'atu ko jama'ati Boko Haram, wanda suke kiran kansu cewa wato Jama'atu Ahlus Sunna lid-da'wati wal Jihad. To wannan ƙungiya ta Khawarij, malam ya ce ba ta da bambanci da ƙungiyar nan da ku sani a Najeriya, wato ƙungiyar Jama'atu Ahlus Sunna lid-da'wati wal Jihad, wadda aka fi sani da Boko Haram. Ka annahum gurabani ko guraban, Kai tsakanin Boko Haram da Khawarij, malam ce kai ka ce kamar hankaka da hankaka ne, kamar hankaka ne guda biyu. Ma ashbahu lailatal bil bariha. Menene ya kai kama da dare na jiya? Akwai abin da ya kai kamanceceniya da dare kamar dare ɗan uwansa? Babu. Mai ma'ana, misalin wannan ƙungiya shine kwatankwacin misalin Boko Haram. Li'annahum naza'u aydiyahum, domin su 'yan Boko Haram sun cire hannayensu an ta'ati sultan, akan yin da'a ga ma'abota jagoranci, ma'abota shugabanci, min a'immatil muslimina, daga shugabannin wa musulmai. Sun ɗauke hannunsu. Wannan shine su ma abin da Khawarij suka yi. Asalin sun fita ne daga yi wa Sayyidina Aliyu da'a, wanda Sayyidina Aliyu shugaba ne na musulunci. Suka ce ba su yadda ba, ba shugabansu ba ne, ba za su mai da'a ba, ba za su mai biyayya ba. Kuma suka koma suna yaƙar duk wanda bai bi su ba. To suna da bambanci da Boko Haram? Boko Haram ba su yadda da shugabancin kowace ƙungiya ta musulunci ba, kamar yadda ba su yadda da shugabancin kuma ƙasa ma na demokuraɗiyya ba. An gane ko? Wannan yasa kuma duk wanda baya cikinsu suna yaƙar shi. Shi yasa su wanda suke yaƙa ba wai suna yaƙar ɗan ɗariƙa ba ne, ba suna yaƙar ɗan shi'a ba ne, ba suna yaƙar ɗan izala ba ne, kowa yaƙa suke yi. A gurinsu da kafiri da musulmi, musulmin ba kowane iri duk ɗaya ne. In dai baka cikinsu kawai ka cancanta a kashe ka. Ba mu manta abin da ya faru ba ai ko? Zamanin Mai Malafa. Kowane lokaci ba inda ba sa sa bom. A sa bom a masallaci, a sa bom a coci, a sa a kasuwa, a kashe yara ƙanana, a kashe mata, to ita ne aƙidar. In dai baka tare da su, to kawai ka cancanci kisa. Wannan su shine aƙidar su. An gane ko jama'a? To kaga wannan ba ƙaramin wato ainihin bala'i ba ne. Wa yukaffiruna kulla man khalafahum ko man khalafa aqidatahum, kuma suna kafirta duk mutumin da ya wato ainihin ƙaryata ko ya saɓawa aƙidarsu. Wa yaqtuluna almuslimina, kuma su 'yan Boko Haram suna kashe musulmi, suna yaƙar musulmi. Wa ahlu zimmati, kuma suna yaƙar ma'abota wato ainihin zimma. Wa yad'una abadatal awsan, suna ƙyale masu bautar gumaka. Galiban majority, ba haka ba ne? Da yawan kisan da suke yi, ai kaga musulmai suke kashewa, ba haka ba ne? Kaga ai babu Boko Haram a Enugu, kaga ai babu Boko Haram a ina? Bayelsa, kaga babu Boko Haram a Onitsha, kaga babu Boko Haram a Niger Delta. Waɗannan guraren duk babu Boko Haram. Ina ne da Boko Haram? Sai arewa, sai Maiduguri inda makarantar Alƙur'ani, sai jihar Gombe, Yobe, Adamawa, Kano, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, inda majority musulmai ne. Kuma za ka samu majoritin hare-haren da suke kaiwa suna kai hare-hare ne inda musulmi. Suna ƙyale masu bautar gumaka, suna yaƙarwa musulmi. Wa yufsiduna fil ardi, suna yin fasadi, suna yin ta'addanci, bismil jihad, da sunan wai suna yin wa? Wai suna yin jihadi. Suna kashe musulmai, suna yin ta'addanci, suna yin barna, su kashe mata, su kashe maza, su kashe wato ainihin musulmi, su kashe kafiri, su kashe yaro, su kashe babba, wai da sunan kuma jihadi. Bayan mun san cewa ko jihadi wanda Allah ya yarda da shi, ya yi umarni da a yi, to ba a kashe mace, ba a kashe yaro ƙarami, ba a kashe wanda ma bai zo filin daga ba, ba a kashe wanda yana can yana harkar shi bai zo ya yaƙe ku ba, ba a kashe kafirin ma da yake na amana ne. Kuna jin adalcin musulunci? To amma su duk wanda baya cikin tawagarsu halas ne, jinin shi ya halatta, za a yaƙe shi, za a kashe shi. Da haka su a gurinsu babu bambanci da mu da muke sallah da waɗanda ba sa sallah, tunda duk mun yarda demokuraɗiyya, a gurinsu dukkanin mu kafirai ne. To shine khawarijanci. To wallahi billahi allazi la ilaha illallah, ba wai yan Boko Haram ko khawarij ba, duk wani da yake ƙungiya sai ya ɗauka yan ƙungiyar shi ne kawai yan aljanna, to can yake so ya kai mutane. Duk wanda baya ƙungiyar shi ya kafirta ko jinin shi ya halatta, to wallahi za a samu matsala. Kuma ƙarshe aƙidar shi za ta koma ga khawarijanci.
Ƙarshe zai koma gidan Boko Haram. Dole ne ka yadda a ƙungiyarka akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. A ƙungiyar su wane za a samu musulmi, za a samu wa wanda ba musulmi ba. Shikenan. An fahimta ko jama'a? Babu bambanci. Wal islamu bari'un minhum. Musulunci ya barranta da su, ba su ba musulunci, domin musulunci bai yarda da a yi ta kisa anyhow ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. Shi yasa ko da duk da kake jin an ce annabi ya yi yaƙi, manzo Allah ya yi yaƙi, ba fa manzo Allah kawai yake zuwa ya dira makafirai ba. Ya kamata wannan mutum yi bincike akan wannan. Masu rubuce-rubuce akan cewa musulunci ta'addanci ya karanta tuntune, ko suke ganin a'a, wato ainihin dama wannan duk karantarwar musulunci ce. A'a, shi yaƙi dole dama akwai shi. In ma ba ku yarda da musulunci ba, dole ku yarda da na rayuwa. Ba yadda za a ku zauna kara zube. Ba haka ba ne? Shi yasa dole ne a samu waɗanda za su tsaya domin idan an kama al'umma hari su ba da kariya. Dama kuka tanaji sojojinku ne da jami'an tsaronku da kayan aikinku, ba don ku je ku yi fitina ba. Don wacce manufa? Don in an kawo muku hari ku kare kanku. To a rayuwa ma an yarda da wannan, balantane kuma addini? A rayuwa ma an yarda da wannan, an yarda gari su yi banga, a samu vigilante, ba haka ba ne? Wannan vigilantin ba zuwa za su suna kai wa waɗanda ba 'yan garinsu ba hari, sai dai za su tsaya ne suna kulawa da garinsu. Idan wani ya zo zai cutar da al'ummar su, su za su ba wa al'ummar su kariya. Wannan shine ai banga ko? Shi yasa banga ya halatta a musulunci, kuma banga addini ne. An gane ko? Wannan gaskiya ne. Dole a samu mutanen da za su ba wa al'ummar su kariya ga duk wanda zai kawo musu ta'addanci ko wani abu. Wannan akwai shi tuntuntuni. Shi yasa da yawa ya kukkukan da manzon Allah ya fita, da yawa ba wai shine kawai ya je ya shirya kai yaƙin ba, zuwa aka yi atsokane shi, ko zuwa aka yi aka cin musu aka tarar su, to kuma dole annabi ya fita ya kare kanshi da mutanensa. To ko yanzu ba ga su suke tsokanan mu ba? Ina ne kaji an yi tashin hankali kuma mu ne muka fara tsokana? In kaji sun kashe mana musulmi a Jos, su ne suka tare mu suka kashe mu ba gaira ba dalili. In kai sun kashe mu a Bayelsa ko a wato ainihin ko ina ƙasashen su inda suke majority, zai wahala ka samu mu ne muka fara tokanar rigimar, su ne za su fara.
Aka ba lokacin da aka yi mutanen da suka taho daga Edo State sun je gurin Ɗahir Bauchi, da su koma gida suka tare su.
Ka gani?
Motar suka ƙone motar gaba ɗaya.
Kaga kar su karkashe mutanenmu, har yau ba a yi komai ba. Mutanen da aka kashe sun dawo hanyar Jos. Malam Ɗahir Usman Bauchi har tasowa i daga Bauchi je har gurin shugaban ƙasa don a ɗau mataki akan a biya 'yan uwansu diyya. A ce za a yi, har yau shiru kake ji. Haka za a kakkashe mu, sai dai shugabanni sai su fito mu namu a ce a yi haƙuri, musulunci bai da ta'addanci ba, a yi ta haƙuri. Kuma har yau mu wai mu a gurin su wai mu ne 'yan ta'adda. Ko in malami zo yi karatu mai zafi shine ɗan ta'adda. Ga 'yan ta'adda na kashe mutane. Kai dama ka san ai ba za a yi komai akan wannan mutanen ba. Sun fa kashe janar ɗin soja a wannan hanyar, ba a yi komai ba. Sun kashe janar ɗin soja, ba a yi komai ba. To balanta ne waɗannan bayin Allah talakawa, sibiliyan. Allah dai ya isar mana. Wannan shine kawai. To amma kaga har kullum kuma challenging ɗinmu suke cewa wai mu ne 'yan ta'adda. A tara motocinmu a ƙona, a ɗau amfanin gona a fita da shi su je su ƙona. Ba abin da ba sa yi, kuma mu ne 'yan ta'adda. To shi yasa musulunci bai da zama haka ba. Shi yasa Allah ya ce da mu a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Kowane a gari su je su tanaji mutanen da za su kare su. Ku je ku ƙirƙiri vigilante kowane gari, kuma ku tabbatar wanda suke wannan vigilancin mutane ne nagartattu masu amana, wanda ba za a haɗa kai da su a ci amanar gari ba, a ci amanar al'umma ba. Kowa ya je ya fitar da wannan, ba laifi ba ne wannan, dole ne. Kuma al'umma ku ba su haɗin kai, ku ba su goyon baya. Ko baƙo su gani wanda ba su yarda da shi ba, su kama shi, su ji waye zo gurin waye zo, a ƙarfafa su. Kowane gari su yi.
Domin ba za a yi ba wanda zai iya kare mu, sai dai a zo a kashe mu a bada haƙuri. Yanzu a satin nan in ka ji mutanen da aka kashe sai ka sha mamaki.
Kusan 200. Gwamna ya fito ya ce mutum 36.
An kashe sama da mutum 200.
Amma ya ce 36.
Ko a state government a zo a kashe mutum 200, ka san an tashi jihar, ka san an lalata jiha. Balantane a zo ba local government ba, ƙauye na mutane a kashe mutum 200, ka san an tashi gari. Tsakanin maza da mata da yara sai da aka kashe sama da mutum 200 da wani abu.
Kuma ce mutum 30 aka yi.
Allah ka isar mana. To kaga irin wannan aikin da suke yi su 'yan ta'addan, kaga suwa suke kashewa? Musulmi. Duk aikin su ɗaya da 'yan Boko Haram, kuma duk aiki ne na khawarijanci. A musulunci yanzu ku duba wannan sahabin, wannan mutumin da ya gaya munafiki ne fa, da ya gaya wa annabi ya yi zalunci. Annabi ya ce ni in ban bi Allah ba, in ban ji tsoron Allah ba, waye zai ji tsoron Allah? Kun ga annabi ya hana a kashe shi fa. Khalid bin Walid zai kashe shi, yace annabi kaman izini in sare mai kai, annabi ya ce karka kuskura. To me muka yi muku da kuke kashe mu? In har annabi bai bari an kashe munafiki ba, mu me muka yi muku da kuke karkashe mu? Ku tambayen mana masu kashe mu ɗinnan, wanne laifi al'umma suka yi musu?
Wajen zuciya ne.
Wal islamu bari'un minhum, musulunci ya barranta da su. Shi yasa wai kwanaki da a ce wai Turji ya kira maulidi, ba alaƙa shi da ɗariƙa, ɗan iska ne kawai, bai da wani alaƙa da ɗariƙa. Ɗariƙa ba ta karanta da ta'addanci ba, ko ta karantar? Wannan kuma shi ne adalci. Ba ɗan ɗariƙa ba ne, ɗan iska ne kawai. Yawwa, kar a zo a haɗa mutane faɗa, a zo a haɗa faɗa tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan izala. Babu wani alaƙa shi da ɗariƙa, kawai ɗan iska ne. Wannan ma duk cikin iskanci ne, don annabi Muhammadu bai karantar da wannan ba, kuma ba ƙaunar annabi ba ne. Sannan babu wani ɗan ɗariƙa da ya goyi bayan abin da suke, ko akwai? Babu.
Na kuma duk sallah sai ya zo ya yi sallah.
Da haka mu matsayin mu akan shi shine kafiri ne, arne ne, ba musulmi ba ne. Wannan shine gaskiyar magana, don wannan ba musulunci ba ne. Kuma shine matsayin mu da duk masu wannan kashe-kashen. Yanzu don Allah, bayan Allah, yanzu a ce tuntuni irin wannan da'awar da su 'yan Boko Haram suke na kashe mutane da ta'addanci, in ta haka ne za a yi musulunci, in ta haka za a yi musulunci, don Allah da yanzu Najeriya akwai sauran musulmi? Yanzu da Shehu Usman Dan Fodiyo tun da ya zo ya kama da a wannan kashe mutane ita yi, in baka yi imani da shi ba, don Allah duk za mu rage, iyayenmu za su rage. Karantarwa ake yi, ku karantar da al'umma.
Ta karantarwa.
Irin su marigayi Malam Abubakar Mahmud Gumi, da ya zo da ya fara da awan nan da wuka da bindiga da makami da bamabamai ya zo, da yanzu za a samu adadin musulman da ake da su yau?
Irin wanda mai tatsi da ya kafa.
Zai yiwu?
Ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba. Wannan ba hanya bace ta musulunci, ba hanya bace ta da'awa. Ka zo ka kona mutane, ka kashe mutane, ka kona masallaci, ka tashi kasuwa, ka koma daji ka zauna, ka ce kai musulmi ne. Fitowa za ka yi gari, ka buɗe littafi ka karanta, a buɗe a karanta maka. Da hujja ake yakar al'umma. Yanzu karatu ne muke yi, abinda muka iya shi muke karantawa. Yanzu wannan karatun da muke, ban jin shakkar shi wallahi, duk wanda zai yi magana a kai, ko zai saurare ni ko zai kalle ni, ban jin shakkar wallahi ce na fassara wata kalma ba daidai ba. A shirye nake da in kalubalance ni. Ai kuna gani karatu ne muke online, dole sai ka shirya challenging, dole sai ka je ka san me ka karanta. Shi yasa wallahi bana gangancin fassara wata kalma da ban gane mata ba, sai dai magana da marubucin littafin kai tsaye, dan ni gurin shi na karanta littafin. An fahimta ko? Wannan shine ka'ida. Ba koma za ka yi gefe ka ja tunga ba, fitowa za ka yi. Yanzu ko su waɗannan barayin, me ya ribar zama a cikin wannan daji? Ku shigo, ku fito, ku bar wannan harkar, ku dawo cikin gari mana. Kuma ku riƙa sa riga yadda mutane suke sa riga, ku riƙa shiga gida yadda mutane ke shiga gida, kuma ku riƙa cin abu mai kyau yadda kowa yake ci. Ku zo ku yi mu'amala da mutane yadda kowa ke mu'amala da mutane.
Amma ina.
Ku nemi halaliyar ku.
Ga dukiya sun tara.
Amma ga dukiya kun tara, kuna cikin daji, mai amfaninta?
Shi yanzu wannan tun ma bai san ya duke shi. Allah.
Allah ka datar da mu.
Baki da shanu ne.
Malam ya kawo mana ayoyi da suke zama hujja akan waɗannan mutane.
Allah ya ce ya ƙulu ta'ala fi mahakamit tanzil, muhkamit tanzil. Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin littafinsa, wato ainihin saukakke. Allah yana cewa minan nasi, akwai daga cikin mutane, mai yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, waɗanda maganarsu tana birge ka, tana baka shawa, tana baka sha'awa, fil hayatid dunya, a nan cikin rayuwar duniya. Wa yushhidullaha, za su riƙa, wa yushhidullaha ala ma fi qalbihi, za su riƙa rantse maka da Allah akan abin da ke cikin zuciyarsu cewa gaskiya ne, sun yi imani da kai, sun yarda da kai. An gane ko? Wa huwa aladdul khisam, alhalin su suna da wato ainihin tsananin husuma da jayayya. Lafazin wa huwa aladdul khisam ai yana nufin shadidul husuma, kuma husumar fil batil ko bil batili. Suna da tsananin jayayya akan aikin barna da gaddama da musu, ba su yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya turo manzon Allah da shi ba, amma sun iya magana, sun iya zance mai kyau. An gane ko? Ƙur'ani suke karantawa, za ka ga magana lafiya lau. Amma wa idza tawalla sa'a fil ardi, idan sun juya baya, suna sauri, suna tafiya a cikin ƙasa, liyufsida fiha, suna gaggawa don su je su yi ta'addanci, su yi barna, wa yuhlikal harsa, ai azzar'a, su je domin su je su barnata, su lalata wato ainihin tsirrai, wan nasl, da kuma ƙananan dabbobi, su je su yi barna. Ba ganin abin da ake yi ba? Sadaqallahu lazim. Ba haka ake yi ba? In an je a karkashe mutane, a ƙone musu amfanin gona, a ƙone musu gidaje, a yi zinace-zinace da mata, a kashe na kashewa.
A ƙone masu abinci, ƙone masu gidaje,
Abin da suke yi kenan. To kuma sai ka yi wannan, ka dawo ka shirya maulidi, ka ce kai masoyin annabi ne? Ai ka san ƙarya ne.
Yaudara ce.
Yaudara ce.
Har da kulle masallatai waɗanda ba su je ba.
So kawai yake haɗa wani faɗa. Wa yuhlikal harsa wan nasl. Allah ya ce wallahu la yuhibbul mufsid, wallahu la yuhibbul fasad. Allah baya son ta'addanci. In kana son Allah, dole ka bar ta'addanci. Allah baya son ta'addanci, baya son barna, baya son dan ta'adda. Wa idza qila lahu ittaqillaha, idan ka ce da su su ji tsoron Allah, akhazathu izza, sai su riki girman kai, su kama fankama da hura hanci, bil ismi, su riki saban Allah da zunubin su. Allah ya ce duk masu irin wannan aikin fa hasbuhu jahannam, jahannama ce kawai za ta ishe su, ita ce makomarsu, ita ce shimfiɗarsu. Wala bi'sal mihad. Allah ya ce kuma tur da makomar mutum ta zama wutar jahannama, tur da makwancin mutum ya zama wutar jahannama. An gani ko? Kaga wannan ya nuna ashe imanin nasu na ƙarya ne, musuluncin nasu na ƙarya ne. Domin musulmi baya zaluntar musulmi dan uwansa. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa idan ka karanta suratul baqara ai za ka ga Allah ya raba al'ummar duniya gida uku. Haka ne? Akwai masu imani, akwai munafikai, sai wa? Sai kafirai. Al'ummar duniya gaba ɗaya uku ne: masu imani, munafikai, sai kafirai. Ko akwai na huɗu? Babu. Farko Allah ya maganar masu imani, ko ba haka ba ne? Allah ya zo ya maganar munafikai, sannan ya zo ya maganar kuma kafirai. To a musulunci mutum ko munafiki ne ba a kashe shi, sai dai ku yi ta addu'a Allah ya raba ku da shi lafiya, ku ci gaba da kyautata mai, in Allah ya so ya ga dama sai 20. Inda ana kashe munafikai, annabi da bai kashe wannan ba? Kun gane kuwa? Ashe musulmi bai da wata hujja kowace iri, mutum na kalmar shahada na musulunci ka je ka kashe shi, babu wannan dalilin kwata-kwata. To mu je mu gani. Al'adillatu, dalilai ko dalilai ko daluluwa a Sokoto. Ala tahrimi qatl muslim. Mu dalilai muke cewa. A Zamfara sai ka ji an ce dalilai. Sokoto sai ka ji an ce daluluwa. Wanda ya fi zama ƙwarai shine dalilai. Kai ba baka ji ka fi gane shi ba? Babu wahalar faɗi. Dalilai malam bai fi sauƙi ba don Allah, kai ne da baba Kano ba, baba Hashe ba, baba Zamfari ba, dalilai bai fi sauƙi ba. Ka gani?
Ai shi ne zai tantance mana ai. Amma kaga dalilai an wahal da mutum ai, ko a ce daluluwa, amma dalilai kaga tantagaryar Hausa kenan. Ai Hausa sai Kano mala. Dalilai ala taharimi, kun ga ɗigo kan ha'un ko? To kuskure ne na bugu. Eh, kuskure ne. Al'adillatu ala taharimi qatlil muslim, dalilai da suke haramta mutum kashe musulmi, wal mu'ahadi, da kuma kafirin da aka yi alkawari da shi. Ku ji adalcin musulunci. Da haka ba ta yadda Allah zai yarda da wannan ta'addanci. Daidai da kafirin da ake zaune da shi lafiya, kafirin amana wanda akwai yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninmu da su, an gane ko? To bai halatta a taɓa su ba. Wallahi kallon banza bai halatta kai musu ba, saboda adalcin musulunci. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin alƙur'aninsa mai girma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, idza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya, idza darabtum fi sabilillahi, idan kuna tafiya a ta hanyar Allah Maɗaukakin sarki. Lafazin idza darabtum ina nufin ai idza safartum, idan kun yi wa tafiya. An fahimta ko? Idan kun yi tafiya shine idza darabtum fil ardi, ai idza safartum. Allah ya ce idan kun yi tafiya a ban ƙasa, kuna cikin tafiya, wala taqulu fatabayyanu ko? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza darabtum fi sabilillahi, idan kun yi tafiya jihadi, kun tafi zuwa yaƙi kan hanyar Allah Maɗaukakin sarki, fatabayyanu ai fatathabbatu, ku tsaya ku tabbatar, ku tsaya ku yi bayani, a samu tabbaci. Wala taqulu liman alqa ilaykumus salama, kada ku faɗa ga wanda ya mayar muku da sallama, ku tsaya ku tantance ku tabbatar. Kada ku faɗa ma wanda ya aiko muku da sallama. An fahimta ko? Lasta mu'minan, kar ku ce a kai ba mumini ba ne. Kar mutum yi muku sallama ku ce wannan ba mumini ba ne, wannan kuskure ne. An fahimta ko jama'a? Allah ya ce kar ku faɗa haka. Tabtahuna aradal hayatid duniya, saboda sun faɗa ne suna da masu neman rayuwar duniya. Bi ma'ana tabtahuna aradal hayatid duniya, suna masu neman wato samun kaso dukiya kenan da kuma arzikin rayuwar duniya. Kada ku yi haka dan duniya, ko kuma ku raye cewa waɗannan mutane sun faɗa muku kalmar assalam ne saboda neman dukiyarsu da jininsu ya kuɓuta. Allah ce kar ku faɗi haka. Fa inda Allahi maganimu kathira, domin a gurin Allah arziki mai yawa yake, a gurin Allah ganimomi masu yawa suke. Kar ku je ku kashe su don ku ci ganima, ku ce a'a kai a kashe su don a yi amfani da kayansu. Ko da sun ce mun miƙa wuya, ko da sun ce mun musulunta, ko da sun yi kalmar shahada, Allah ce kar ku yi haka dan wannan kasan na rayuwar duniya. Allah yana jawo masu imani kunni. Domin fa inda Allahi maganimu kasira, a gurin Allah ganimomi masu yawa suke. An fahimta ko? To fassarar wannan ayar kai tsaye za mu tafi ga wannan hadisin. Duk wanda bai gane ba zai gane yanzu. An fahimta ko? To shine malam ya ce an Jundib ko Jundub bin Abdullahi, an Jundub bin Abdullahi, daga Jundub dan Abdullahi. An fahimta ko? A Albajaliyu radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce marfu'an, hadisi ne marfu'i wanda aka ɗaga shi har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, ya ce, lima qataltahu, don me ka kashe shi? Ƙala Usamatu, sai Usama ya ce, ya Rasulallahi, ya manzon Allah, auja'a fil muslim. An gane ko? Ya yi rauni wa musulmi, ya yi rauni a cikin musulmai, bi ma'ana auja'a fil muslimina, ya yi rauni a cikin musulmai, ya kakkashe musulmi. Wato an yi wani abu ne zai zo ya fito a gaba. Wato asalin shi shine An tafi wani yaƙi ne, zai zo cikakkiyar ruwayar a gaba. Malam ya fara kawo alaƙar abin ne kai tsaye saboda ya kusanta mana su da ayar. Wani yaƙi a fita, Usama sai ya kashe wani sahabi ko wani, ya zama sahabi tunda ya musulunta. Sai ya kashe wani daga cikin kafirai bayan ya furta kalmar la ilaha illallah. Kun gane? Annabi sai ya ce lima qataltahu, dan me ka kashe shi? Qala Usama, sai Usama ya ce ya Rasulullahi, ya manzo Allah, awja'a fil muslimina, yayi rauni wa cikin musulmi, yayi wa musulmi ta'addanci. Wa qatala fulanan wa fulanan, ya kashe mutane, ya kashe wane da wane, duk shi ya kashe su. Wasan malahu nafaran, annabi Usama ya kira wa mai sunayen wasu daga cikin tawagar da shi wannan mutumin ya kashe. Wa inni hamaltu alaihi, da haka lalle ni na ɗauka a gare shi, bi ma'ana na kashe shi. Falamma ra'a saifa qala, a Usama ya ce lokacin da wannan mutumi ya ga na tunkare shi ga dangadan na ɗauko takobi, ya ga wuƙa, ƙala sai ya ce la ilaha illallah, sai ya ce la ilaha illallah, ya yi wa ya musulunta kalmar shahada jama'a. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce a qataltuhu, ka kashe shi? Ƙala na'am. Sai Usama ya ce ƙware kuwa. Ƙala, sai annabi ya ce fa kaifa tasna'u bi la ilaha illallah, to yaya za ka yi da la ilaha illallah? An gane? In ja'at yawmal qiyama, idan ya zo a ranar alƙiyama, yaya za ka yi da la ilaha illallah? Yaya za ka yi? Ƙala ya Rasulullahi, sai ce ya manzo Allah, istaghfir li, ka nema min gafara Allah, ka gafarta min, a gafarta min, ya zan yi to ina tuba. Ƙala, annabi sai ce wa kaifa tasna'u bi la ilaha illallah, yaya za ka yi in an nema maka gafara, to yaya za ka yi da la ilaha illallah tashi, yaya za ka yi tunda ka kashe shi yana la ilaha illallah? In ja'at yawmal qiyama, idan ya zo a ranar alqiyama. Qala, marwayatun hadisi Jundub ya ce la yaziduhu ala ay yaqula, baya ƙara masa akan abin da yake faɗe shi Usama cewa istaghfir li. Annabi sai ya ce hatta sai annabi ya ce an ya ƙula, har sai annabi ya ƙara ce da shi, wato faja'ala la yaziduhu ala, annabi sai ya zama baya ƙara mishi ala ay ya ƙula akan abin da yake faɗa na cewa kaifa tasna'u bi la ilaha illallah. Annabi bai ƙara komai ba, haka yake ta maimaitawa. To yaya za ka yi da la ilaha illallah shi? In ja'at yawmal qiyama, in ya zo a ranar alqiyama, ina cewa ka nema min gafara, yana cewa ya za ka yi da la ilaha illallah. Annabi bai ƙara mai komai akan wannan ba. Annabi bai ce ya gafarta mai ba, Allah ya gafarta mai ba, kuma bai ce ba a gafarta mai ba. Annabi yana tambaye shi tukun, to ya za ka yi da kalmar shahada shi? Wannan yana nuna ana kashe mai kalmar shahada, ana kashe mai la ilaha illallah, ba a yi. Saboda me? Saboda mai la ilaha illallah musulmi ne. Munafiki ne ko wane ne babu ruwanka, ka ƙyale sai an je lahira. Ai munafikai Allah ya san munafikai ne. Da suka zo suka ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna. Allah ya ce ni na san munafikan nan ƙarya suke yi. To dan Allah ya sani yanzu sai a kashe su? A'a, ka ƙyale hukuncin su ranar alkiyama. To yanzu ka duba wanda 'yan ta'addan nan suke kashewa, musulmai ne ko ba musulmai ba ne? Masu la ilaha illallah ne ko ba masu la ilaha illallah ba ne? A musulunci suna da dalilin kashe su? Babu. Jama'a mun fahimta ko? Annabi ya ce ya zaka yi da la ilaha illallah sa? Wa an Usamata bin Zaid, daga Usamatu dan Zaidu radiyallahu anhu qala, ya ce ba asana Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya tura mu fi sariyatin, a wata tawaga ta yaƙi. Kun ga gashi nan hadisin ya fito yanzu. Fasabbahna alharqati min Juhainata, sai muka waye gari a wato ainihin a wani gari Alhurqat min Juhaina. Fa adraktu rajulan, to muna filin yaƙi sai muka riski wani mutum. Fa qala la ilaha illallah, yana cewa la ilaha illallah. Fa ta'antuhu, sai muka auka masa. Fa waqa'a fi nafsi min zalika, wannan abun sai yaka dame ni a cikin raina, in ji Usama. Yace fa ta'antuhu, sai na je na kashe wannan mutumin. Abun da Usama da kanshi sai abun ya dame shi, sai ya je yana ta tunani, mutum na kalmar shahada na kashe shi. Fa zakartuhu lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya bawa manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi labari. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce da shi, a qala la ilaha illallah, shin ya ce la ilaha illallah wa qataltahu, kuma ka kashe shi? Qala, sai ya ce, qala qultu, sai ya ce, sai na ce, ya rasulullahi, ya manzon Allah, inna ma qalaha khawfan min silahi, ya faɗe ta ne fa yana tsoron takobi, tsoro yake kan na sare mai kai. Qala, sai annabi ya ce, afala shaqaqta an qalbihi, ka tsaga zuciyar shi ne, hatta ta alama, har kaka samu sanin cewa a qalaha, ya faɗe ta ne amla, ya faɗe ta ne don yana tsoron ko ba haka ba? Ka tsaga zuciyar shi ne ka gani, ka fasa zuciyar shi ne ka ga ƙirjin shi, ka ga cewa ya faɗa ne ba don Allah ba. Ma zala yukarriruha alayya, annabi bai gushe ba yana maimaita min, hatta tamannaitu, har sai da nake tunanin, naka yi burin anni aslamtu yawma izin, kai ni wai koma dai a yau na musulunta ne, ko dai in sake musulunci ne, saboda annabi ya rinka maimaita mai, ka kashe mutum yana la ilaha illallah, ka kashe mutum yana la ilaha illallah. Usama ya ce sai da na yi tunanin wai kai ko ni ko yau ma na musulunta ne ni. Imam al-Baghawi ya ce haza dalilun ala annal kafira, wannan dalili ne akan lalle kafiri idza takallama bit tauhid, idan yayi magana ta tauhidi, wajabal kafu an qatlihi, ya zama wajibi a kame kai, a kama hannu daga kashe shi. Kafiri in yi kalmar shahada ko da wasa'i ya wajaba a ƙyale shi, wannan ne ka zo ka kashe musulmi. Hadha yadullu ala anna man idda'a annahu muslimun, wannan yana nuni kan cewa duk wanda ke da'awar shi musulmi ne, annahu wa nataqa bi shahadataini, kuma ya furci da kalmar shahada guda biyu, fa huwa min babi aula, to musulmi shi ika fi dacewa ma da a kare haƙƙinsa. To kafirin da ya faɗi kalmar shahada dan ya ga azaba ko ya ga tsoro, an ce a nan da ya samu kariya, ka ƙyale sai an je lahira ka gani musulmi ne ko ba musulmi ba ne. To ina ga kuma wanda ya yi kalmar shahada, ya yarda da annabi Muhammadu manzon Allah ne. To yau duk wanda ake kashe wannan, duk wanda su yarda da Allah ne kuma su yarda da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa ya ce wa an ibni Amru radiyallahu anhuma anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi tsira da aminci tabbata a gare ya ce, umirtu an uqatilan nasa, an umarce ni in yaƙi mutane, yaƙi mai tsari irin na musulunci, bisa jagoranci guda ɗaya, bisa ƙa'idoji da dokokin da musulunci ya ginda ya yaƙi a kansa. An umarce ni da yin haka hatta ya shaɗu Allah ilaha illallahu, har sai mutane sun shaida cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullahi, kuma sai sun yarda lalle annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wa yuqimu salata, sannan su tsayar da sallah, wa yu'tu zakata, su bayar da zakka. Fa in fa'alu zalika, annabi ce idan mutane sun aikata haka, asamu minni dima'ahum, tsaron jinin su ya kuɓuta da in taba su, jinin su ya karu, an kare jinin su daga gare ni.
Wa amwalahum, da dukiyoyinsu, ba zan taɓa musu jininsu da dukiyoyinsu ba, illa bi haƙƙin Islam, sai da haƙƙin musulunci. Wa hisabuhum, amma hisabinsu, imaninsu, ayyukansu, alallahi, yana gurin Allah. Annabi fa ga abin da ya faɗa. Kai kuma ka zo kana kashe musulmi mai sallah, mai azumi, mai zakka, mai aikin hajji.
Ka kashe shi, ka sace shi.
Ka duba ka gani. Annabi ya faɗa a wani hadisin da Abdullahi ya ruwaito, ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la yahillu damu mri'in muslimin, jinin musulmi baya halatta hatta la yahillu damu mri'in muslimin, jinin musulmi baya halatta, yashhadu an la ilaha illallah, wanda ya shaida cewa ba abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, to jinin shi baya halatta. Wa anni rasulullahi, kuma yadda cewa lalle ni annabi manzon Allah ne, jinin shi baya halatta illa bi ihda salasin, sai ta hanyar ɗayan abu uku. Athayibu zani, tsoho ko dattijo ko mai aure wanda yayi zina, Allah ka kare mu. Wan nafsi bin nafsi, ko kuma wanda ya kashe rai ba gaira ba dalili, Allah ka kare mu. Wa tariku lidinihi, ko kuma wanda ya bar addininsa, almufariqu lil jama'a, wanda ya bar jama'a ta musulunci. Wannan su kaɗai ne suka halatta a taɓa jininsu a musulmi. In ba wannan dalilin ba inda za a yi musulmi ita taɓa musulmi. Shi sa a musulunci babu faɗan gari, a musulunci babu faɗan yare, a musulunci babu faɗan ƙabila, a musulunci babu faɗan kudu ma da arewa, a musulunci babu faɗan ƙasa da ƙasa. A musulunci akwai faɗa ne kawai tsakanin kafirci da musulunci. To yau wani fa koda wani ɗan uwan shi kafiri ne, in dai yaran su ɗaya, zai mara mai baya a kashe Hausawa. Ba haka suke mana a kudu ba? Ko shi ma Bahaushen in yana yi, shi ma imara baya a kashe wanda ko da musulmi ne dan ba yaran su ɗaya ba. Wannan babu wannan a musulunci. Duk yaran da ka zo da shi, mu musulunci mu sani. Allah cewa iya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Allah ce ya ku mutane, na halice ku daga namiji da mace. Waja'alnakum shu'uba, sai naka sanya kuwa dangi dangi, ɓangare ɓangare, wa qaba'ila, da kabilu, kabilar Hausa, kabilar Yarabawa, kabilar Fulani, kabilar ga sunan. Allah ya ce li ta'arafu, na yi haka ne don kusan juna. Sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum, mafi karamci, mafi daraja da ɗaukaka a gurin Allah a cikin waɗannan yarurrukan, atqakum, wanda ya fi ku tsoron Allah. In mutum iji tsoron Allah, duk kabilar da ya fito, to Allah ya fi son shi akan kowa. Ba ruwan Allah da yarenka, ba ruwan Allah da ƙasarka, ba ruwan Allah da kabilarka ko fatarka. To balanta dai fatin jam'iyya yanzu akan PDP da APC, Allah dai ya sa 'yan Najeriya sun yi hankali. Da tsakanin yan PDP da APC duk yaƙi ake. Ni ban san adadin gidajen yan PDP da aka je a sa musu wuta ba. Ai saboda ba su yi baba ba, aka sa mu gidajen su wuta, aka ƙona musu, aka kore su daga gari.
To yanzu gashi nan. Sai su je su ƙone.
Ka duba ka gani.
Lokacin wa gaskiya.
To kuna dai gani. In ka ce baka wannan tafiyar lokacin nan, arne kawai.
Wallahi wala a cikin abokanan Allah akwai da bara a cikin fitin. Wallahi akwai wani ɗaya da cikin abokin, wallahi sai bai zai imani da ba. Din bai zaɓe ba. Allah wallahi.
Allah na gaya ma. To yanzu ba dan kana APC, a lokacin kana PDP, ana gani ake kawai jam'iyyar PDP ta kafirai ce, APC ta musulmi.
Da kai ma limamin da aka kora.
Na gaya maka, a dinga rigima, a dinga kafirta musulmi saboda bambancin fati. Eh, sai an yi kabbara. To yanzu ina jin duk waɗannan yan PDP ina jin sun dawo musulmi yanzu ko?
Sun dawo ba yaushe.
To kar mu sa siyasa, da akwai APC masu tsauri. Ka gani, duka jam'iyyun kafirai ne, duk na kafirai ne kakaf ɗinsu. Kaf APC jam'iyya ce ta kafirai, PDP jam'iyya ce ta kafirai, APGA kafirci, ACC kafirci, dukkaninsu jam'iyyar kafirai ce dukkansu. Sai dai kawai idan an samu rubabbun musulmi kuma sun shiga ciki, amma duk jam'iyyun kafirci ne, domin duk suna wa demokuraɗiyya aiki ne, ba suna wa ƙur'ani da sunna aiki ba ne. Ko ba haka ba ne? Ko akwai gyara a magana ta?
Dukkan suna wa demokuraɗiyya ne. Ita kuma demokuraɗiyya tsari ne wanda ya saba wa Alƙur'ani da sunna. To duk tsarin da ya saba wa Alƙur'ani da sunna kafirci ne. Da haka babu wani gwara-gwara. Allah ya nuna muku da PDP da APC duk iri ɗaya ne. Kar ka ɓata da abokinka da yana APC yana PDP, kana PDP. Ku ci gaba da abotarku. An gane? Mu ƙara sababin nan saboda lokaci. Hadisi ɗaya rage. An Abdullahi bin Amru radiyallahu anhuma anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce man qatala mu'ahadan, duk wanda ya kashe kafiri da ai alkawari da shi, kafirin amana, lam yarih ra'ihatal jannati, annabi ya ce ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Wa inna rihaha, kuma lalle ƙamshin aljanna tu jadu, ana jinsa, ana samun shi min masirati 40 aman, daga tsawon tafiyar shekara 40 ake fara jiyo ƙanshin aljanna. Annabi ya ce to wanda ya kashe kafirin amana ba zai ji ƙamshin aljanna ba, balle musulmi, balle ne ka kashe musulmi. Wallahi duk wanda ya kashe musulmi kafiri ne, kuma wallahi ba shi ba aljanna. Allah ya ce man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wala anahu wa ghadiba Allahu alaihim ko wala anahum wa adda lahum azaban azima. Allah ya ce duk wanda ya kashe musulmi mumini, Allah ya ce wallahi sakamakon shi wutar jahannama ne, kuma Allah ya yi fushi da shi, kuma Allah ya tsine masa, kuma Allah ya yi masa tanajin wata azaba ta wuta mai girman gaske. Wallahi ƙamshin aljanna in ka kashe kafirin amana ba za ka ji ba, ina ga ka kashe musulmi. Allah ya sa mu faɗa ku, Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya a nan insha Allahu ta'ala. Abin da mi na daidai sai mu roƙi Allah ya ba mu lada a cikinsa, wanda mi na koma ka zauna Malam Mustafa, wanda mi na kuskure Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Kafin mu rufe muna da abubuwa guda biyu.
Malam, ina tambaya na
To malam yana tambaya guda ɗaya.
Nan wajen wa yaqtuluna muslimina sai kace wa ahlal zimma, ne zimma?
Ma'abota wato ainihin alƙawari. Wa ahlul zimma su ne waɗanda ai alƙawari da su na zaman lafiya, sun yarda su zauna cikin garinku, kuma ku musulmai ne, su kafirai ne. An gane ko? To bai halatta a kashe su ba. Sai ku ce to za ku zauna a garinmu da ƙasarmu, amma ga dokokin anguwanmu. In suka ce mun bi shi kenan, ƙila neman arziki ya kawo su, in Lahadi ta yi ko Asabar su tafi cocinsu. Sai a ce to kar ku riƙa matan ku kan su riƙa shiga tsiraici, kar ƴaƴan musu koya, kar a riƙa shan giya a fili, in kun siyo ku je ɗakunan ku ku sha. An gane? Shi kenan. Tunda
Ba na sayawa ba, ba za ce ka saya mutum zai garin musulunci.
Eh, ba za a hana ka ba.
An yi da sai
Ka je can ka siyo gurin kafiri dan uwanka, ko ka haɗa a barka, amma ka je ka sha, kar ka koya ma wani musulmi.
Amana.
Eh, shikenan. In muka baka kana sha, to za ka koya ma ƴaƴanmu, za mu hukunta ka, za mu mabulala 80. Matan ku in za su sa kaya, su sa wa siket ɗinsu har ƙasa. Ba mu ce sai sun sa hijabi ba, amma ta sa hijabinta har ƙasa, ta sa rigarta ta rufe ƙirjinta, kar a bar ƙirji hannu a waje, ta sa wani ɗan wando ta cinye ta a waje, ƴaƴanmu su gani su lalata mana maza, su lalata mana mata. Wannan bai halatta ba. Eh, za ku iya wannan, eh, za ku bi wannan dokar, eh, shikenan ku zauna.
Ya ba kyara ba wani.
Ba wani kyararsu, ba wani hararsu da za a yi. To su ne ahalin zimma. An gane ko?
Sai tambaya na biyu.
Na.
Da ka lissafo a musulunci
Ba sai da safe sai ka kwanta.
Musulmai da munafukai da kafirai.
Da kafirai.
To sai mu ce malam, yanzu akwai munafukai a cikin, misali kamar inda ake rikici ɗin nan.
Na.
Sai aka samu a informers, munafukai ne don a cikin musulmi suke. To idan aka yi sa'a aka kama su akan kashe su, ba a miƙa su ga hukuma, tunda su da hukuma kusan tafiyar su ɗaya ne. To su yanzu ya za a yi da waɗannan a musulunci?
Waɗanda suke tare da waɗancan mayagun su ne informa.
Suna ɓangaren musulmi, suna ɓangaren su waɗancan informers.
To kaga su waɗannan yaƙanmu ne suke yi.
Kwarai. Su ne ma mayagun.
Ina nufin su ɓarayi. Hukuncinsu a musulunci kisa ne.
Su munafukan kenan.
Saboda gashi ai yanzu mun karanta.
Kafiran su dai.
Su asalin masu kashe mu, misali ina son kai ka ne. Ai hukuncin su kisa ne. Saboda me? Suna kashe mu ba bisa haƙƙi ba.
In mun kama su, mu ma za mu yi wa, za mu kashe su, saboda jininsu ya halatta. To wanda ya taimaka wa mai yin kisa, shi ma mai hukuncin shi kisa. Idan wani izo yin kisa, sai ka ce wukarka ba ta da ƙarfi, bari in baka tawa. Idan ya kisan aka zo a kama shi, ya ce wane ban bindigar shi ko wukar shi, tare za a yanke muku hukunci. Wannan shine musulunci. Kaji ɗaya? Idan azo kisa sai yayi haka zai harba, sai ka ce uqtulhu, sai ka ce kashe shi mana, ka taimaka da baki.
Halbe shi ƙwarai.
Harbe shi.
Sai damu.
Sai ka harba. In an kama su, da wanda ya ce kashe shi da wanda ya kisan, duk hukuncin kisa ne a kansu. Kaga biyu? To waɗannan kuma su kuma za su kira su ce wane ya zo gari, a zo a kashe shi. An gane ko? Sun taimaka wajen kisa ko ba su taimaka ba? Hukuncin su hukuncin kisa ne. Waye halatta kisan su? Mu shari'ar musulunci. Ka gane? Ba sa cikin wancan. Eh, duk a kama irin waɗannan kashe su za a yi. Tunda babu hukuma islamiyya da za ta yi wannan kisan, idan kun kama su ku kai ma 'yan banga su kashe su. Tunda ba wata kotu ta musulunci, in kun kai ma jami'an tsaro ba za su kashe su ba. Idan kun kama su sai ku kai ma shugabanninku na banga, su ne shugabannin al'umma, su ne masu kare rayukan al'umma, sun fi mana gwamna, sun fi mana DPO, sun fi mana kowa. Ba haka ba ne? Tunda su ne muna can muna bacci, su kuma suna can suna kare rayukanmu. Yanzu wannan garin da aji ya kashe kusan mutum 200 nan, wani shigo shigo ba zurfi suka yi wa al'ummar ƙauyen. Sun kira shugabannin bangan da jama'a da niyyar aje wai a yi tattaunawa ta tsaro ta zaman lafiya. Ashe sun yaudare su ne. Da haka sun tafi tattaunawa da su, da inda za a haɗu sun tafi da kayan aiki da su da ɓarayin. Ta cikin shiri suke, ashe sun turo ɓarayi kuma sun kewaye garin. Su kuma sun tafi can tattaunawa da su, suka zo su kakkashe matansu da 'ya'yansu. Ai in ba haka ba yadda za a yi wannan kisan sama da mutum 200. Kun ji abin da suka yi musu. Yaudarar su suka yi.
Saba alƙawari ke.
Eh.
Da aka wa annabi kenan.
Cin amana. Ka ji abin da suka yi musu. Allah ya sa mu dace. Abu na farko, muna da muhimmiyar neman gudumawa, neman taimako. Wannan karatu da muke yi, Allah ya sa mai albarka matuƙar gaske. Tsakani da Allah, ina daga cikin karatuwan da muke gudanarwa waɗanda Allah ya taimaka ya sanya musu albarka, tun wanda muke ɗauka tun daga audio da wanda ake video ana haskawa, al'umma suna amfana. Ta kai daidai in ba mu karatun nan ba, akwai masu kiran waya su jiya aka yi ba a fara karatu ba ko ba su gani ba. Mukan gabatar da karatun mu gama mu tura shi gurare daban-daban, sama da ɗaruruwan mutane suna amfana da karatun nan, bayan wanda suke gaba mu, bayan mata da suke sauraron mu da sauran al'umma. To kun ga kayayyakin aiki na zamani, wanda abubuwan nan zamani ne ya zo da su asali dan a yi barna, mu kuma muka mayar da su nawa, kuma duniya akan su take tafiya. To muna cikin haɗa abubuwa. Satin can na gaya muku kusan 40,000 da wani abu muka haɗe tun daga wannan mic ɗin da waɗannan abubuwan da kuka an ƙaru. Abin da ya rage mana yanzu kusan guda ɗaya ne, idan muna da waya musamman ta yin wannan aikin, don da waya ta ake amfani, wadda za ta zama stand kawai don wannan aikin ba tare da an takura ba. Don yau ɗin na ma aron waya muka yi saboda tawa ta samu wata matsala. To da haka muna son 'yan uwa a taimaka da kuɗin da za mu sayi wannan wayan, tun daga 'yan uwa da muke tare da su da masu wanda za su kalle mu da kuma 'yan uwa da suke sauraron mu a gida, kowa ya ba da gudunmuwar shi, za mu sayi waya ta ci gaba da da'awa. Kuma wannan karatun ba nan kaɗai muke yin shi ba. To da haka kowa ya sa abin da Allah ya hore masa. In Allah ya sa mun iya sayan wayar a yau, in kuma sai sati mai zuwa a yi yau a kuma yi, to in Allah ya daɗe za mu sayi wayar. Mun ce to wannan sayan wayar a nan majalisin muke so a saye ta, tunda wannan kayayyakin kowa ganin shi su yi. An gane ko? To da haka shine abin da muke gudanarwa yanzu, za mu gudanar. Muna roƙon Allah kuma ya ba da ikon taimakawa. Mata suna jin mu a gida su turo da gudunmawarsu yanzu haka, sannan mu za mu fara insha Allah. Ni ga ta gudunmawa mala awar sai ka tashi A zagaya kowa isa tashi.
Sai mun yi sallah.
Eh, mala ya ce sai an yi sallah. To amma dai a fara yanzu insha Allah, a ci gaba da kuma kawowa. Allah maɗaukakin sarki ya ta zagaya ta haka. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu baki ɗaya.
Sakatare da kwai haraji ba.
Mala ya ce 'yan makaranta za su kuma yanke haraji nasu. To muna yin addu'a a
Gaskiya. A wai sai mun zanna ai mun Ba wai na
muna yin addu'a. Akwai babban malaminmu da Allah ya mai rasuwa, malamin hadisi na Afirka baki ɗaya wanda duniya tana amfana da karatunsa, Malam Ahmad Ibrahim BUK, ana kiran shi Bamba. Allah ya karɓi rayuwar shi ranar Juma'a. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah isa ya huta. Kurakuran da ya gabatar a rayuwarsa Allah ya gafarta masa. Ayyuka da ina alkhairi Allah maɗaukakin sarki ya biya shi wannan ayyukan. Allah ka haska kabarinsa, Allah ka haska kabarinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sauran malumanmu da sun riga mu gidan gaskiya su ma Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. An fahimta ko? Sannan muna roƙon Allah bayin Allah nan da aka kashe kusan mutum 200, kusan mutum 200, a saurara muna addu'a. Bayin Allah da muka kashe, aka karkashe, astaghfirullah, aka karkashe a wannan sati 200 da wani abu. Muna roƙon Allah waɗannan bayin Allah, Allah ka sa sun yi shahada. Wannan wahala da suka sha ta wannan kisan, Allah ka sa iya wahalar kenan. Allah ya duk inda suke a cikin kabarinsu, Allah ka sa suna cikin ni'ima da aminci. Allah ka zaunar da mu lafiya a ƙasar mu. Masu yin wannan aiki, ya Allah muna roƙonka, Allah ka saka musu da abin da suke yi. Allah ka saka musu da sakamakon abin da suke yi. Allah ka saka musu da sakamakon abin da suke yi. Allah muna roƙonka, yadda suke sa mutane cikin tashin hankali da damuwa, Allah ka sa su a tashin hankali. Yadda suke sa mutane a cikin damuwa da baƙin ciki, Allah ka sa su a baƙin ciki. Ya Allah, yadda suke mayar da matan mutane zawarawa, ƴaƴan mutane suna komawa marayu, Allah ka mayar da ƴaƴansu marayu. Allah ka mayar da matansu zawarawa. Allah ka wulaƙanta su, Allah ka kaskanta su, Allah ka tozarta su. Allah muna roƙonka, Allah ka yi mana maganin su. Allah maɗaukakin sarki ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka amintar da mu a garuruwan mu. Allah ka amintar da mu a ƙasar mu baki ɗaya. Duk inda musulmi suke, Allah ka kare mu. Allah ka kare musulunci da musulmai. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Neman taimakon.
Na'am.
Neman taimakon kamar nan unguwarmu ana iya ko can sama sakatare ko ma'aji ko ni.
Na'am. Na'am. Kenan a faɗaɗa shi.
Yawwa, ku kuma sai ka hitar ku hitar da can wanda in wanda.
Na'am.